Jamus za ta aike da jiragen ruwa na soji tekun Bahar Maliya don tabbatar da tsaro a mashigin Hormuz. Koriya ta Arewa ta janye jakadanta a Birtaniya tare da takaita alaƙar diflomasiyya da ita. Taiwan ta ce bata kulla cinikayyar makamai da Amurka don fusata China ba. Jamus za ta aike da jiragen ruwa biyu na soja a tekun Bahar Maliya domin tabbatar da tsaro a jigilar jiragen ruwa da ke wucewa ta mashigin Hormuz. Ministan tsaron ƙasar Boris Pistorius ya shaida manema labarai a birnin Brussels cewa tuni ma jiragen masu suna Fulda da kuma Mosel suka isa mashigin, wato mashigin Suez. Mr. Pistorius da ke halartar taron ƙungiyar ƙawancen tsaron NATO ya yi togaciyar cewa akwai buƙatar samun sahalewa Iran da kuma Qatar kafin wannan mataki ya tabbata. Ya ƙara da cewa duk wani ci gaba da aka samu tsakanin Amurka da Iran game da yarjejeniyar sulhu za ta yi tasiri matuƙa ga wannan shiri. Rundunar sojin Isra'ila ta sanar da mutuwar jami'in ta ɗaya tare da jikatar wasu bakwai a 'yan fafata yaƙi a kudancin Labanan ranar Laraba. Sanarwar da rundunar ta fitar ta ce sunan sojin da ya mutu Saja Alexander Filin mai shekaru 29. Wannan na faruwa bayan da Amurka da Iran suka amince da yarjejeniyar dakatar da yaƙin da suka gwabza na tsawon makonni 15. Yarjejeniyar tsayar da rikicin na Gabas ta Tsakiya ta haɗa ne da Labanan, inda Isra'ila ke fafata da ƙungiyar Hezbollah. Kimanin fiye da mutane 3,800 ne suka rasa rayukansu a Labanan sanadiyar hararen Isra'ila daga ranar 2 ga watan Maris ɗin da ya gabata zuwa yanzu, in ji mahukuntan Beirut, yayin da Isra'ila ta sanar da mutuwar sojojinta 31 da kuma farar hula ɗaya. Rasha ta sanar da kakkaɓo jirage marasa matuƙa 555 da Ukraine ta kai mata hari da su a sassa daban-daban na birnin Moscow da kewaye cikin dare. Magajin birnin Sergei Sobyanin ya ce a cikin tsakiyar Moscow kaɗai, garkuwar sararin samaniyar ƙasar ta harbo jirage marasa matuƙa 180. Ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta dakatar da sufurin ababen hawa zuwa matatar man fetur ta birnin Moscow saboda hare-haren da birnin ke fuskanta. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Koriya ta Arewa ta janye jakadanta a Birtaniya tare da takaita alaƙar diflomasiyya tsakanin ƙasashen biyu domin nuna ɓacin rai kan yadda Birtaniya ta zarge ta da haɗa baki da Rasha wajen kafa sansani a London na horar da ƙananan yara 'yan Ukraine a ƙidin Rasha. Sanarwar da ofishin jakadancin Pyongyang na birnin London ya fitar ta ce abin da Birtaniya ta zarge su da aikatawa ya yi muni matuƙa kuma ɓata suna ne da kuma yunƙurin haddasa wata wato manaƙisa tsakanin Rasha da Koriya ta Arewa. Da haka babu wani zaɓi face janye jakadanta Mun Sin daga London. A cikin watan Mayun jiya ne mahukuntan Birtaniya suka ayyana wani sansanin kula da ƙananan yara na Koriya ta Arewa da ke birnin London a matsayin wurin da ake hilatar ƙananan yara 'yan asalin ƙasar Ukraine domin sanya musu a gidan Rasha, kuma fadar Kremlin ce ke jagorantar aikin. To sai dai har zuwa wannan lokaci babu martani da hukumomin Birtaniya suka mayar game da wannan mataki na Koriya ta Arewa. Shugaban Taiwan Lai Ching-te ya musanta zargin tunzura China bayan da ya amince da cinikin makaman yaƙi na fiye da dala biliyan 6.5 da ƙasar Amurka. Da yake tattaunawa da manema labarai a birnin Taipei yau Alhamis, shugaban Lai Ching-te ya ce Taiwan na da 'yancin kare kanta ko mutanenta ne ke da ikon zaɓin abin da suke muradi, amma hakan ba wai yana nufin ba sa mutunta China ba. Shugaban ya yi fatan Amurka za ta hanzarta amincewa da yarjejeniyar cinikayyar kayan yaƙin da suka ƙunshi jirage marasa matuƙa da na sintiri domin ƙarfafa tsaron ƙasa. China dai na ɗaukar Taiwan wato da ke bin tafarkin demokuraɗiyya a matsayin wani ɓangare na yankinta. Dalilin kenan da ya sanya take matsa mata lamba ta fuskar tsaro da diflomasiyya. To a gasar cin kofin duniya da ke gudana ƙasashen Amurka da Kanada da kuma Mexico yanzu haka ana ci gaba da wasanni da ke nishaɗantar da 'yan kallo. Dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ke nan Jamus Luis Diaz ya taka rawa wajen fitar da ƙasarsa Colombia kunya, inda ya jefa ƙwallaye biyu a raga a wasan da suka doke Uzbekistan da ci 3-1. Shi ko tsohon zakaran duniya Cristiano Ronaldo wasan bai masa daɗi ba bayan da ƙasarsa Portugal ta tashi canjar ci 1-1 da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, kuma bai samu damar zira ƙwallo ba. Ita ko Ingila casa Croatia ta yi da ci 4-2 da kaftin ɗin ƙasar kuma ɗan wasan Bayern Munich Harry Kane zira ƙwallaye biyu, yayin da ɗaya daga cikin wakilan Afirka wato Ghana ta samu nasarar doke Panama da ci 1 mai ban haushi. Nan gaba yau Jamhuriyar Czech za ta kara da Afirka ta Kudu, Yayin da Switzerland za ta fafata da Bosnia Herzegovina. Ƙarshen labaran duniya kenan.
DW harkokin yau.
To a harkokin na yau za ku ji cewa ƙwararru a Turai sun gano yadda sarrafa makamashin kwal ke iya kawo gagarumin sauyi ga ɓangaren tsaftace ruwa. Muna tafi da bitar rawar da ƙasashen Afirka ke takawa a gasar cin kofin duniya ta bana, Amurka da Kanada da kuma Mexico. To amma bari mu fara da dambarwar diplomasiya. Kwamitocin ƙwararru da ƙasashen Nijar da Benin suka kafa domin nazartar dangantakar ƙasashen biyu cikin wa'adin kwanaki 15 sun mika sakamakon ayyukansu. To kowane fata 'yan ƙasashen biyu ke da shi game da matakin da gwamnatocin za su ɗauka nan gaba? Wakilar Ramatu Isa Wanki na ɗauke da ƙarin bayani.
Kwamitocin dai sun gudanar da jerin tarurruka da tattaunawa masu zurfi, inda sun kai nazari kan batutuwa waɗanda sun ka shafi haɗin gwiwa, harkokin tattalin arziki, tsaro, zirga-zirga, kayayyaki da mutane da kuma hanyoyin ƙarfafa dangantakar ƙasashen biyu masu maƙwabtaka da juna. Musa Ibra, wani mai nazari ne a bisa kan harkokin yau da kullum, ya ce fatan 'yan Nijar a wannan lokacin shine kwamitin da anka kafa ya tabbatar da yayi aikinsa tare da kawar da duk wani abin da zai iya kawo yamutsi a tsakanin ƙasashen biyu.
Duk wani abin da zai kawo miskila na kawo kuma rashin jituwa tsakaninmu da Benin akan hulɗarmu da shi, duk shi ƙoƙarin kau da shi. Kuma kowane ƙasa ɓangaren ka abin da yake alƙawulan da ka ɗauka don ka a shiga cikin yanayin da muke ciki yanzu, don ka a komo cikin shi, kowane ƙasa ɗauki matakan da suka wajaba da a zamna lahiya da a mai da hulɗarmu da Benin kamar yadda muka santa kullum.
To yanzu haka dai al'ummomin ƙasashen biyu sun zura ido don ganin matakin ƙarshe da gwamnatocin ƙasashen biyu za su ɗauka game da iyakar Benin da Nijar. Jama'a dai na fatan ganin hukumomin ƙasashen biyu za su yi nazari akan shawarwari kafin fitar da matsayan ƙarshe. Buɗe iyakar Nijar da Benin dai zai taimaka wajen sake farfaɗo da tattalin arzikin yankin, kuma a cewar Almustafa, wani mazauni a ƙasar Benin, wannan shine fatan su.
Idan suka ji ma juna, suka fahimci juna, tsaro da za a yi suna da yawa, saboda kulle bodan nan ba karama abubuwa ya kawo muna ba, ya kawo muna tangarɗa kala-kala fannin kasuwanci, tattalin arziki da sauransu, duka an samu tangarɗa sosai. Muna fatar dai kwamitin da aka haɗa, Allah Ubangiji ya sa su ƙara fahimtar juna a samu inda za a kai a buɗe mana wannan boda.
To sai dai a ra'ayin Abdulaziz Hasumi, ɗan Nijar kuma ɗan jarida, ya ce akwai buƙatar mutane su san cewa ba abun mamaki ba ne idan iyakokin sun ka ci gaba da kasancewa a rufe duk da nasarin da kwamitocin sun ka yi.
Ba abun mamaki ba ne bayan yarjejeniyar da aka yi a ce boda na ba a buɗe ta. Tunda ita Nijar tana ganin tsaron 'yan ƙasan ne ya sa suka liƙe boda. Da yake nan Nijar akwai matsalolin da 'yan kasuwa suke fuskanta, a nan ma Benin akwai matsalolin da 'yan kasuwa suke fuskanta. Amma in shugabannin Nijar suna gani yana iya kawo cikas ga ma tsaron ƙasan, ba su buɗe mana.
Majiyoyi dai sun bayyana cewa za a fitar da cikakken sanarwa ko matsayin ƙarshe dangance da sakamakon ayyukan kwamitin nan da ƙarshen wannan makon. Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a jamhuriyar Nijar.
Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da kammala tantance wuraren kiwon dabbobi kimanin 470 a hukumance, waɗanda doka ta ba su kariya domin tsugunar da makiyaya a wani ɓangare na kawo ƙarshen yawo da dabbobin daga wuri zuwa wuri a faɗin ƙasar. Wannan dai batu ne da ya daɗe kuma rigingimu tsakanin makiyayan da manoma suka asasa tayar da shi. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da wannan rahoto.
Gwamnatin ta Najeriya dai ta ce kawo yanzu ta kammala ganowa tare da tantance sassa 470 don fara tsugunar da makiyaya shanu da sauran dabbobi cikin tsari na zamani da kuma ke da nufin daina barin yawace-yawacen da makiyayan ke yi da dabbobin daga wuri zuwa wuri a faɗin ƙasar. Wannan tsarin da hukumomin ƙasar suka ce zai inganta hanyoyin samar da madara da nama cikin tsari na zamani. Idi Maiha shine ministan haɓaka kiwon dabbobi na Najeriya.
Already we have digitized the cattle routes in this country. We have digitized also available
Ya ce mun kammala zayyana adadin ruwayen dam-dam da adadin turbar da dabbobin ka iya bi game da adadin sassan da za a yi amfani da su wajen tsugunar da dabbobin don kiwo. Don haka daga ofis za mu iya hangen duk ababen da ke faruwa ga ɗaukacin dabbobi da ke cikin wannan tsari a guraren da suke kiwo da ke faɗin ƙasar.
Is happening in all the grazing reserves nationwide.
Waɗannan sassan kiwo na zamani dai da aka keɓe na ɗaukar faɗin ƙasa har hekta miliyan 4.500. An kuma yi hasashe a hukumance cewar a Akwai dabbobi kama daga shanu da tumaki da raƙuma game da awaki kimanin miliyan 270 a faɗin ƙasar a halin yanzu. Tun dai wajen shekara ta 1950 kafin samun mulkin kai ake ta maganar samar da wuraren kiwon dabbobi da ba na yawo ba, bisa hangen nesan da aka yi na afkuwar rikice-rikice tsakanin manoma da makiyayan. Kan sabon tsarin dai da har ma gwamnati ta nunar da samar da tsarin kula da lafiyar dabbobin cikin gaggawa. Na tuntuɓi mataimakin shugaban ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah na biyu ta ƙasa, Alhaji Faruku, kan ko sun kammala shirin rungumar sabon tsarin, sai ya ce.
In tsari ya fito haka, mu ma za mu zauna mu yi nazarin abu a kai.
To kuna ganin za ku iya bin zamani domin a tafi da tsarin kamar yadda gwamnati ta fito?
Ya zama dole ne, tun da kana ganin abubuwan da suke faruwa. Ba inda mutum zai dosa yanzu a ce shi bako ne kuma ya samu kuɗin zama, yana da wahala. Sannan yan ƙasa ba sa bari ƙaurace ƙaurace, kuma cikin wahala mutanen mu zuwa kawai a yi ta harbe harbe, a kwashe kayan mutane, a kwashe shanu mutane, a ce shanu 1000 sun bata nan da nan. In ya zama mana tilas mutanen mu mu fahimtar da su.
Wale Oyekoya ƙwararre ne a harkokin noma da kiwo a ƙasar.
I think the federal government
Ya ce ina ganin gwamnati na son samar da maslahar rikice-rikicen da suka yi ta faruwa ne tsakanin manoma da makiyaya a ƙasar.
Farmers and the herders.
An dai sha rikice-rikice game da kashe-kashen rayukan makiyaya da manoma da ma dabbobi a sa'in saɗin da kan tashi tsakanin manoman da makiyaya, musamman ma a kudancin ƙasar da makiyayan kan kwarara don neman ciyayi masu damshi. Faɗace-faɗacen makiyaya da manoma dai a ƙasar kama daga shekarar 2001 zuwa yanzu, alƙalima sun nunar ya kai ga jallin salwantar rayuka 60,000 ba da bayan asarar dukiyoyi da dabbobi. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To daga batun kiwo sai kuma na noma a tarayyar Najeriya, wadda gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da sabon shirin tallafa manoma da takin zamani da ma sauran kayan aikin gona ga manoma miliyan 50 a faɗin ƙasar domin farfaɗo da wannan fanni mai matuƙar muhimmanci ga ci gaban rayuwa. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Wani gagarumin shiri ne da gwamnatin Najeriya ta bullo da shi, inda aka zaɓo manoma 5,040 daga jihohi 25 na ƙasar. Manoma miliyan 50 ne dai za su amfana da tallafin na kashi 75 cikin 100 akan takin zamanin da za a sayar masu da ma sauran kayan noma. Duka a ƙoƙari na tallafa musu domin bunƙasa samar da kayan abinci. Malam Muhammad Abu Ibrahim shine shugaban hukumar bunƙasa harkokin noma na Najeriya da ke aiwatar da wannan tsari.
A wannan tsarin yana ɗaya daga cikin ƙudurori ko manufofi da muka fito da shi. Mafi kuka su ne ƙananan manomi, kuma kukansu mafi yawa shine akan maganar taki. Mun yi amfani da jihohi da kuma ƙungiyar manoma ta ƙasa. To gibin da muke son mu cika shine na taimaka ma ƙananan manoma da samun wannan abu sinadari na taki.
Ana mai da hankali ne dai akan waɗanda ke noma kayan abinci dangin masara, shinkafa, rogo da kuma waken soya, domin cike giɓin da ake da shi na samar da waɗannan kayayyakin abinci da ake buƙatan su ga al'ummar ƙasar. Malam Abdulmumini Dabam manomi ne daga yankin Buwari na Abuja da ya amfana da tsarin, ya ce a sa baka fa ya fi a rataya.
Buhu 4 ne shine zaka bamu, aka bamu wannan shine zai samu a hekta wajen guda ɗaya. To ni da ina da wata wajen guda 4, to ina ganin wannan ma ba zai kai ko ina ba a wajena. Yanzu aka din da aka bani wannan, ai an kara min ƙarfi in ci gaba da yin wannan noma.
An dai bi ta hannun ƙungiyoyin manoma ta Najeriya ne domin tabbatar da tsarin ya kai ga ƙananan manoma har ma da mata da sukan yi koken cewa an bar su a baya. Malama Rakiya Shehu Aliyu tana cikin manoman da ake da su.
Zan samu kayan gona mafi inganci akan wani abin, saboda me sun tallafa min da taki. Ta wajen shine mafi mabukaci abin da nake nema a cikin gona na. In ba taki ka kamar a ce kai ne ka zauna babu abinci, dole ulcer ta kama ka, zaka ta gayyara.
Ko da yake an kaddamar da shirin kuma an mika kayan tallafi ga manoman a nan Abuja, amma wani tsari gwamnati ta yi na kaucewa karkatar da tallafin idan an aika da shi yankunan karkara? Har ila yau ga Muhammad Abu Ibrahim, shugaban asusun tallafawa manoma na Najeriya.
Bayan wannan taki ya isa ma manoma, mun sa wasu matakai da za mu yi mu tabbata wannan manoma sun yi amfani da wannan taki.
Maido da tallafi na kayan noma, musamman takin zamani, zai rage wahalhalun da ake fuskanta da bunƙasa aikin noma don wadata Najeriya da abinci. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To game da harkokin noman, ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
Noma har yanzu shine jigon tattalin arzikin al'umma a Afirka kudu da hamada Sahara, inda mafi yawancin jama'a suka dogara a kansa. Sai dai ɓangaren na noma na fuskantar matsaloli da rashin ingantattun kayan noma a karkara da sauyin yanayi da rashin hanyoyin samun tallafin kuɗi, wanda hakan kan rage ƙwazon manoma wajen samar da wadatar abinci. Yaya matsalar take a yankunan ku? Ta wace hanya kuke ganin za a bunƙasa noman? Wannan shine batun da za mu tattauna a shirin ra'ayin malamai na wannan mako. To shirin zai zo muku ne a maraicen Asabar da Lahadi a cikin sashen Hausa na DW, kada ku bari a baku labari. To yayin da ya rage kwana guda ƙasashen Amurka da Iran su rattaba hannu kan yarjejeniyar tabbatar da sulhun dindindin na dakatar da yaƙin da suka gwabza na tsawon makonni 15. Izaka Iran ta yi barazanar ƙauracewa taron rattaba hannun na ranar Juma'a sakamakon keta yarjejeniyar da Isra'ila ke ci gaba da yi. Kan haka ne na tambayi tsohon jakadan Najeriya Iran, Ambassador Abubakar Cika, wanda ya ce shugaban Amurka Donald Trump ba shi da wani zaɓi face amincewa da sulhun.
Ya ga ƙawaye ne sun dare mai sun bi ne wajen ya yaƙi Iran. Babu wanda ya goyi baya na yaƙi Iran. Sannan yanzu sun yi kowa samun matsala da wahala game da ainihin yaƙin nan wanda shi Donald Trump ɗin shi ya jawo shi. Har dai da ya zan su Iran ɗin sun ka taushe Hormuz, wanda ya zan wani wuri ne inda energy na duniya na ya karta, wanda ya zan ba mu kanmu Afirka ba. Yammacin duniya sun fi kowa samun matsala da wahala game da wannan yaƙi wanda an kai tsakanin Iran ɗin da Amerika da Isra'ila. Ni na ji daɗin wannan sulhu wanda an kai, amma su sani sulhun nan ba zai yi ba tasiri ba idan Isra'ila ta ci gaba da kai ma Palestinian ko kuma Hezbollah hari.
Ambasada, wani hange kake da shi na ganin tabbacin wani yarjejeniya, la'akari da cewa waccan ta tsohon shugaban Amurka Obama da ta wargaje, kuma a lokacin ma shi kansa Firaministan Isra'ila yana yawan caccakar shugaba Obama a lokacin, amma yanzu ya kasa caccakar shugaba Trump? Me kake ganin ya janyo haka?
Cikin shugaban ƙasa ce wanda Amerika ta yi wanda bai son zama lafiya babu kamar Trump. Kaga dai ai abin da ya ma Venezuela, sai da ya faɗa da Canada, ya faɗa da Mexico, sannan ya faɗa da Scandinavian country a kan Norway, sannan da kuma China. Ga daidai da parliament ne na ƙasa ta cikin faɗa yake da su.
To amma ƙasashen duniya da dama na zargin Iran da rura wutar rikicin 'yan tawayen Huti na Yemen da kuma Hezbollah wajen samar musu da makamai. Ta ina Iran za ta wanke kanta ta wannan ɓangare?
Wato abin da ke son a gane, ita dai Iran dai ƙasa ce wadda ya zama malamai ke jagoranci ta. Wanda ya zan kuma Shi'a tana cikin wani foreign policy nasu. Su waɗannan Houthis da Hezbollah ƙwarai suke jin maganar su. Don haka duk wanda ya taba su ya taba Iran, duk wanda ya taba Iran ya taba su. Don haka ba wai maganar zargi ne ba, Iran ba ta taba cewa ba ta da Houthis take ba, ba ta taba cewa ba ta da Hezbollah take ba. Ita yanzu Isra'ila kayakin yaƙi waɗanda Amerika ka bata, ai an bata su ba don ɗaya kare kanta ba, don ta ɗora kai ma ƙasashen irin Iran farmaki. Ai idan ainihin Amerika tana son ta kawo ƙarshen wannan abin, ta tsagaye ta ba Isra'ila kayan yaƙi.
Za a iya cewa misali yarjejeniyar nan za ta zauna daram la'akari da goyon bayan da ta samu na ƙasashen duniya, musamman ƙasashen yamma?
Wallahi tallahi matsawar Trump yana nan, ka ba wannan yarjejeniya ɗan kwanaki za a ga cewa sun kai mai Iran hari. Duk wanda ya kai mata hari sai ta rama.
Ambasada Abubakar Cika, tsohon jakadan Najeriya ƙasashen Iran, Azerbaijan da Armenia. Ƙwararru a nahiyar Turai sun gano yadda sarrafa makamashin kwal ka iya kawo gagarumin sauyi wajen tsaftace ruwa. To sai dai tambayar ita ce, shin ko hukumomin tarayyar Turai na zuba jarin da ya kamata a wannan fanni, la'akari da muhimmancin ruwa ga rayuwar bil'adama? Ga rahoton Rejana Munir.
Ruwan kogin Emscher a baya shine ruwa mafi ƙazanta a Tarayyar Turai, yana wucewa ne ta yankin Ruhr, wanda shine yankin da babban kamfanin haƙo ma'adinan coal na Jamus yake a tsawon shekaru da dama. Gurɓataccen ruwa daga kamfanin ma'adinan da wasu kamfanoni da ke kusa duk suna ƙarewa ne a cikin kogin na Emscher. Haka zalika, ruwan masai daga gidajen jama'a duk suna shiga cikin ruwan ne, inda suke kiran kogin da Crab Basin. Tun bayan da aka tada kamfanoni daga yankin, sannan kuma kamfanin ma'adinan coal ɗin ya koma gidan tarihi.
Kogin Emscher ya koma ɗaya daga cikin mafi tsaftataccen ruwa a Jamus. To ko me ya kawo wannan sauyi? A yau gaba ɗaya tsarin ruwan masai ya koma bi ta ƙarƙashin ƙasa, ba a gani kuma ba a jin warinsa. Wannan sauyi da kogin ya samu ya burge masu ilimin kimiyya matuƙar gaske, kamar yadda ƙwararriya kan tsaftar ruwa Nadine Garnett ta shaidawa DW.
Emscher war wirklich bis vor kurzem ein offener Schmutzwasser.